أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu za mu yi bayani a kan matsalar ciwon mafitsara ko jin zafi yayin fitsari ko kuma jin ƙuna lokacin da mutum zai yi fitsari. Mace ko namiji, dukkan wanda Allah ya jarabta da wannan matsala, to ga hanyar da zai bi domin magance ta. Da farko akwai abubuwa da dama waɗanda su ne ka iya jawo wannan matsala ta zafin fitsari, wanda kuma waɗannan abubuwa suna da yawa, amma ga wasu daga cikinsu. Bincike dai ya nuna cewa faruwar zafi yayin fitsari yana faruwa ne sakamakon ɗaukar wasu cututtuka da ake ɗauka yayin jima'i. Waɗannan cututtuka sun haɗa da gonorrhea da kuma chlamydia. Waɗannan su ne wasu daga cikin cututtukan da idan mutum ya kamu da su, sukan haifar masa da matsala ta zafin fitsari, mace ko namiji. Sai dai mace ta fi barazanar saurin ɗaukar wannan cuta saboda mafitsararta guntuwa ce, ba ta kai ta namiji tsawo ba. A yayin da cututtukan suke shiga ta cikin gaban mutum, suna samun isa da wuri zuwa mafitsarar mace a kan ta namiji, saboda tazarar da take tsakanin mafitsarar mace da al'aura bai kai ta namiji ba. Sannan akwai matsala ta tsakuwar ƙoda. Idan mutum yana fama da matsala ta tsakuwar ƙoda, shi ma akwai barazanar samun zafin fitsari da zai riƙa yi. Sannan akwai matsala ta prostate, ma'ana kumburin ɗan maraina ko kumburin ‘'ya'yan maraina. Idan mutum yana da wannan matsala wacce ake kira da ƙaba, wacce ɗan marainanka ɗaya za ka ga ya fi ɗaya, shi ma idan mutum yana da wannan matsala, zafin fitsari zai riƙa faruwa da shi lokaci bayan lokaci. Wani lokacin ma ko ba ka yi fitsari ba za ka ji mafitsararka tana yi maka zafi. Sannan wani bincike ya nuna cewa kamuwa da zafin fitsari ba alama ce ta wata cuta ba, hakan yana faruwa ne sanadiyyar amfani da wasu mayuka ko sabulai, musamman ga mata, saboda rashin kariya da suke da shi a mafitsararsu. Suna saurin kamuwa da matsala yayin amfani da kamar wasu sabulai da suke amfani da su domin wanke gabansu, ko kuma wasu mayuka da suke amfani da su, ko kuma wasu magunguna, musamman waɗanda suke amfani da su domin matsi. Wasu suna ɗauke da wasu sinadarai waɗanda suke da zafi, wanda amfani da su zai iya jawo matsala ta jin zafi lokacin fitsari. Sannan akwai rana, wanda idan mutum yana mu'amala a cikin rana ko wanda ya daɗe yana aiki a cikin rana, shi ma idan ya zo fitsari zai riƙa jin fitsarinsa yana fita da zafi ko ƙuna. To ala ayyi halin dai, waɗannan su ne kaɗan daga cikin wasu hanyoyi ko kuma wasu matsaloli da suke jawo zafin fitsari. Amma insha Allahu dukkan wata matsala da ta jawo ma wannan matsala ta cutar mafitsara ko zafin fitsari, ga maganin da za ka haɗa domin magance wannan matsala. Da farko abin da za ka nema shi ne, za ka nemo garin na'ana'a. Za a nemi garin na'ana'a kamar cokali 5. Idan kana da ɗanyenta za ka iya shanyawa a inuwa, za ka iya shanyawa a inuwa ta bushe. Idan ta bushe za ka dake ta, idan kuma ka samu busasshiya ita ma za ka dake ta ta zama gari, za ka ɗebi cokali 5. Sannan za a nemo wani fure da ake ce masa albabunaj, ana samun sa a Islamic chemist. Za a nemo ganyen furen ko kuma garin, in aka nemo shi ma za a ɗebi garin cokali 10, shi kuma za a haɗa da wancan cokali 5 na garin na'ana'a, za a haɗe su waje guda.
Wanda yake fama da wannan matsala zai riƙa ɗiban cikin babban cokali na cin abinci, zai sa ruwa kofin shayi guda uku, sannan ya tafasa. Yawwa, in aka tafasa sosai za a sauke, za a bari ya ɗan huce. Za a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Za a sha shi sau uku a rana. Za a riƙa maimaita haka tsawon sati 2, kullum za a riƙa yi. Sannan wanda yake fama da wannan matsala ya riƙa yawaita shan ruwa a kowane lokaci. Ko da ba ka jin ƙishirwa, ka riƙa yawaita shan ruwa domin hakan zai taimaka maka sosai da sosai. Insha Allahu in dai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan magani da muka yi bayani, sannan kana ƙoƙari kana yawan shan ruwa, insha Allahu a cikin sati 2 za ka rabu da wannan matsala ta zafin fitsari ko ƙuna yayin fitsari ko kuma cutar mafitsara ko ciwon cutar mafitsara. Dukkan waɗannan matsaloli, wannan fa'ida da muka yi bayani tana magance su a cikin sati 2 da yardar Allah. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. ‘Yan uwa, kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kar ku manta ku yi share zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki. Sannan domin ƙarin bayani ko shawara ko ba mu shawara, za ku iya tuntuɓar mu ta number waya ko kuma ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.